Alhamdulillah, wa'azi ya fara sama. Wanda malam ya ba da umarnin a kira domin ya zo ya ci gaba da wa'azi shine mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi na biyu, Sheikh Dr. Aliyu Ibrahim Shafi'i, shine zai zo ya ci gaba da wa'azi, amma kafin ya iso za mu kira Hafiz Usman Muhammad daga dai wancan garin mai girma ta dalilin zaman malam, shine Ningi, alaramma, aya ɗaya ko biyu da yaddan Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيب النبي المجتبى وعلى آله وصحبه الذين اصطفى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله السلامة والعافية. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, makaɗaici, mahaƙurci, mawadaci, buwa gagar misali, mai kowa mai komai, wanda ya yadda muka ga wannan rana ta Juma'a. Mun shiga daren Asabar, yau muna 26 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya dace da kalandan boko, yau muna 19 ga watan 9 shekara ta 2025. Allah muke roƙo ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malumanmu, shugabanninmu, surukanmu da zuriyarmu da sauran al'ummar musulmin da suka riga mu gidan gaskiya. Mu da muka rage akan rayuwa, in tamu ta zo, Allah ka mana baiwan cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ka sa mutu muna musulmi, ka haɗa mu da mutanen kirki ranar kiyama. Alhamdulillah, yan uwa musulmi, mun haɗu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Muna roƙon Allah ya gafara da rahama mai lociya ga wanda ya assa wannan ƙungiya, Fadilatul Marhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, taghammadahu Allah bi rahmatihi alwasi'a. Allah ya gafarta wa malam, ya kai haske kabarinsa. Babban malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah kai masa gafara. Mataimakin Sheikh Ismail Idris na farko, Sheikh Muhammad Imam, Allah ka yafe masa. Sauran bayan Allah da suka yi ɗawainiya wa addinin Musulunci tun daga wannan zamani Zuwa zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da wannan ƙasa da wajenta, Allah ka yafe musu, ka gafarta musu. Muna addu'a wa jagororinmu, musamman shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir, da mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, da mataimaki na biyu a Sheikh Talhatu Abubakar Kantana. Muna musu addu'a, ya Ubangijinmu Allah ka taimake su, ka yi musu jagora. Allah ka ɗora su akan abin da yake daidai, ka azurta mu da ɗa'a ta shari'a. Muna addu'a wa majalisar koli ta gudanarwa ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi da mataimakansa a kowane mataki, da majalisar agaji ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ka ba shi lafiya. Wannan jarabawa da ka jarabce shi da shi, Allah ka ba shi ikon ci. Allah Maɗaukakin sarki ka ƙara masa lafiya, ka sa wannan jinya ta zanto kafara a gare shi, da shi da dukkanin mataimakansa a wannan majalisa ta koli. Muna musu addu'a, ya Ubangijinmu Allah ka yi musu jagora. Wannan jiha tamu mai tarin albarka, jihar Bauchi, ƙarƙashin jagorancin Ashek Salihu Suleiman Ningi Sa'i na ƙasa, Allah ka ƙara wa malam lafiya, ka yi mai jagora. Duk abin da zai ɗaga hankalin malam ko ya saka masa wata damuwa, Allah ka hana mana shi. Duk abin da zai sanya shi farin ciki ya ƙarfafa masa gwiwa akan wannan aiki, ya Ubangijinmu Allah ka ƙara masa taimako kuma ka yi masa jagora, ka haɗa shi da wannan al'amari. Mataimakinsa Sheikh Shaibu Sambaluti, jarabawan da ka jarabce shi da shi na jinya, Allah ka sauƙaƙa masa, Allah ka ba shi lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ka sa jinya ta zanto kafara. Alhaji Baffa Aliyu Azare, shugaba na gudanarwa, Allah ka ba shi lafiya, ka ƙara masa lafiya. Mataimaka gaba ɗaya, Allah ka taimake su. Muna addu'a wa majalisar agaji ta jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muktari Isa Azare, da shi da dukkanin mataimakansa, Allah ka yi musu jagora. Wannan ƙaramar hukuma mai tarin albarka ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mahmud Isa Duguri Dokta, muna masa addu'a da shi da dukkanin 'yan majalisarsa a kowane mataki, Allah ka taimake su. Kun san Antara bin Shaddad ya yi wani baiti yana cewa: "Nubitu amran gaira shakiri ni'mati wal kufru mukhbisatun li nafsil mun'imi." Ya ba da kyauta ne a kai ma wani, da ɗan kyautan nan ya dawo, man ɗan aikan ya dawo, sai ya tambaye shi: "Me ya baka na tukuici?" Ya ce: "Babu komai." Ya ce: "Haka?" Ya ce: "Eh." To sai wani baiti wanda ta yaɗu a duniya cikin wata ƙasidar salamiya, ya ce: "An bani labari kai Amru, kyautan da na maka baka yi godiya ba, baka yi tukuici ba. To fa ka sani, wal kufuru, kin godiya, mukhbisatun li nafsil mun'im, yana ɓata ran wanda duk yayi ni'ima. Duk wanda yayi kyauta ba a gode ba, yana ɓata masa rai." Haka ne kuma jama'a, ko ba haka ba ne? Na bashi ko ya gode. Karamar hukumar Bauchi ita ta karɓi bakoncin wannan musabaka tsawon sati guda, tun ranar Asabar aka buɗe, amma tun kafin ranar Asabar da waɗansu 'yan kwanaki baƙi suka zo Bauchi ake ta aikin nan. Muna addu'a Bauchi Local Government, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu buɗi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yalwa, ya ƙara imani. Garin Bauchi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaro lafiya da zama lafiya, ya ƙaro kwanciyar arziki, ya ƙaruwan arziki da kuma ɗaukakan addini. Mai girma gwamnan Bauchi, shi ma dole mu masa addu'a. Wannan gurin da muke zaune muke nitsa, sauti yana je mana. Wannan bawan Allah, ƙauren daular Usmaniya, Kauran Bauchi, Alhaji Bala Muhammad Abdulkadir, shi ya gina wannan masallaci, ya yi gidan mai tafsiri, ya yi ayyukan alkhairi ma wannan ƙungiya. Muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Daga cikin bayan Allah waɗanda suka taimaka ga abin da ya shafi musabakan nan, Allah Maɗaukakin sarki, manya da ƙanana kafi mu sanin su, Allah Maɗaukakin sarki ka taimake su. ‘Yan takararmu da alƙalai.
Alƙalai da coordinatoci ƙarƙashin jagorancin Alhaji Jibrin Ahmad, wanda ya sauka yanzu daga wa'azi, aka yi ta wannan ɗawainiya tsawon wa'annan kwanaki. Muna musu addu'a Allah ya saka mu kowa da alkhairi. ‘Yan agaji da social media wanda aka hana ido bacci, ba dare ba rana ake ta wannan ɗawainiya, Allah ka sa mu kowa a mizani, Allah ka rufa mu kowa asiri. ‘Yan uwa musulmi, wa'azi ya yi wa'azi, duk mun zo ne mu taru mu saurari shugabanmu, malaminmu, a Sheikh Salihu Suleiman Ningi. Ba an saba a wannan ƙungiya ana ta gaba sai an gaggabatar sannan malam ya taso. Muna addu'a Allah ka taso da malam, Allah ka lankwanta masa dukkanin alkhairi. Malaman da suka yi mana wa'azi, Allah ka saka mu kowa da alkhairi. Kuma alhamdulillahi, wa'azin an faɗaɗa wannan, in ya ɗauko ka ji kaman kar ya bari, don ya ɗauko wani abu ne wanda mutane suke buƙatarsa kuma rayuwa tana buƙata. Na biyu, idan ya zo sai ka ɗauka zai bi sawun wancan ya maimaita abin da ya faɗa, sai ka ga shi ma ya ɗauki wani minwalinsa wanda kuma tabbas al'umma suna buƙata. Allah Maɗaukakin sarki har ya kawo mai wa'azi wanda bayansa ne na biyo baya, wanda ya sanyaya mana jiki, ya gwada mana yadda ake gwagwarmaya da addini. To ni dama abu biyu zan yi magana a kai: batun a gode wa Allah bisa ni'imarsa, sannan shugaban malamai na ƙaramar hukumar Bauchi ya yi magana cikin abubuwan da ya ce a jawo hankali a kai akwai batun ilimi. To dama shi ma ina daga cikin abin da zan yi magana a kai. To amma batun godiya watakila nan gaba za mu faɗaɗa shi, amma muna godiya ma duk wanda ya aikin alheri, Allah ya saka masa. Sa'an nan akan batun wa'azin Malam Jibrin Ahmad wanda ya ja hankalinmu da nasihu da kuma ƙissa ko tarihi na yadda shugabanninmu suka sha wahala akan addini, mu ya zanto mana da sauƙi. Muna masa addu'a Allah ya saka da alkhairi. Yana faɗan wannan magana, abin da ya zo ƙwaƙwalwata, abin da ya faru da Khabbab bin al-Arat, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Babun nan da ke bayani akan haƙuri akan addini. Wata rana Khabbab da shi da waɗansu mutane, duk shi Khabbab ya taɓa faɗa da bakinsa, ya ce wallahi ya san lokacin da suke su takwas ne musulmi a duniya gaba ɗaya. Da shi da wasu mutane sun zauna suna tattaunawa yadda suke shan azaba a musulunci. Sai ya ce mu je mu nemi taimakon manzan Allah. Wannan irin azaba da muke sha ana kakkashewa, mu je mana ko annabi zai roƙa mana Allah. Suka fita neman manzan Allah, sai suka nufi wajen ɗakin Ka'aba. Lokacin ba mutane, annabi ya je ya samu ɗakin Ka'aba ya yi inuwa, ya samu wani guri ya cire mayafinsa ya ɗan naɗe, ya yi matashi da mayafin. Sai suka zauna a gabansa, suka ce ya Rasulallah, ala tad'u lana, ala tastansiru lana, kalli irin halin da muke ciki da bala'in da muke ciki ya manzan Allah, shin ba za ka yi mana addu'a ba Allah ya kawo ɗauki? Shin ba za ka taimake mu ba akan wannan hali da muke ciki? Mu dai addinin nan mun karɓa, ba gudu ba ja da baya, amma fa tsanani yayi tsanani ya Rasulullah. Annabi sai tashi ya zauna, sai ya ce ina muku albishir kuma ina muku rantsuwa da Allah, kun ga addinin nan na musulunci, wallahi za a yi wani lokaci nan gaba musulmi zai tashi Daga garin Makka ya je har Iraki, bai tsoron komai, bai tsoron kowa. Da a samu mutum ya tashi daga Sana'a ƙasar Yaman ya je har Hadramaut ƙasar Siriya, ya ce wallahi bai tsoron wani ɗan adam, bai tsoron komai, inda ma abin da zai ji tsoronsa sai dai ya ji tsoron kyarkeci kada ya kama masa dabbarsa. Amma duk eriyan gurin an zama musulmai. Manzon Allah manzo ne na gaskiya. Allah ya kaddara mu ne za mu gaskata wannan abin bil mushahada. Yanzu da Allah a wannan eriyan da ake magana yanzu gaba ɗaya ina ne kake ganin wani mutum ya ce la ilaha illallah zai samu matsala? Amma da ba haka ba ne. Shugaban malamai na ƙasa, shugaban malamai na jihar Bauchi da dattawanmu wanda suka mutu da wanda suke da rai, irin azaba da zilla da suka sha akan wannan kira na tauhidi, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ma waɗansu yanzu, waɗansu kuma Allah bai nuna musu ba. Muna addu'a da suka mutu Allah ya gafarta musu. Amma wallahi jama'a, ci gaba da ɗaukaka da bunƙasa, duk da waɗansu abubuwa da muke gani, wannan sunnar Allah ce dama. To amma tabbas sunna kam tabbatar da kiran tauhidi kam al'amari ne na Allah, kuma Allah zai rinjayar da addininsa akan wanda ba addininsa. Wannan kenan, Allah ka sa mu cika da imani. Jama'an musulmi, jahilci, an ce jahilci, wallahi ko ba addini ba ne, bai da rana, bai da fa'ida, bai da amfani, damuwa ce, matsala ce. Shi sa Ibnu Nasir a cikin littafinsa Daliya ya ce wa zawul basairi fil hayati wa in fanawwal gumur mafqudun wa in lam yufqadi. Kaga masu ilimi ko da sun mutu suna da rai. Wallahi malami ko ya mutu yana da rai. A je a duba mutum nawa ya karantar, su ma suna karantarwa. Balle irin zamani na yanzu, wallahi akwai wani ƙasar da za a saka maka na Sheikh Ismail Idris ko Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ka ji fatawa akan tsarki wanda kai baka sani ba a yanzu, kuma ka ɗauka ka yi amfani da shi. Da shi da ya mutu da kai da kake da rai, waye amfanar da wani? Waye karantar da wani? Just kasa ɗinsa ne kaji. To amma jahili yana anguwan, yana garin, yana ƙasar, ya yi birin kyaɗuwansa ya gama ya tafi baka da labarinsa. Sai ka daina ganin shi kwana biyu sai a ce maka ai ya rasu ne. Wannan sai jahilci. Jama'a musulmi, kar mu yadda da jahilci, kar mu yadda ma ƴaƴanmu da jahilci. Jama'a, kafin mu zo mu ji irin kirari da jan hankali da Allah ya ta mana akan ilimi, akwai waɗansu bayan Allah a garin na san su da tsohon sani, ba wai na har can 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 ba irin na tarihi, ba wai shi nake nufi ba, a irin na zamani na nake nufi, irin na karni na shekaru na. Daga ciki, ko kuma ma in ce duk wanda nake iya ganin su ma a nan duk suna ne. Wanda dai ban gan shi ba a yanzu amma ɗazu na gan shi shine Alhaji Ismaila Tahir da Alhaji Abubakar Isa, a Abubakar Ahmad, da Deputy Director, malamin sun ma yana nan. Kowa dai ya gansu yadda suke nan, kai ka san ba na yau ba ne. Wayannan bayan Allah wallahi har yanzu suna da malamin su, shine Malam Abdulkadir Abdulmumin Abdulkadir. Suna zuwa suna ɗaukan karatu a gurinsa. Ban sani ba ran kai da ko an daina ne. Za ka gansu bayan isha'i ba kuma shi Alhaji Abubakar yana unguwar Gwallaga, Alhaji Ismail yana Dutsen Tanshi ta wajen tsohon makarantar makafi. Shi deputy director ne, ban san ina ne unguwar shi, yana Kandahar, amma a masallacin Ƙofar Gombe ne a daɗin na san suke karatu. Sun koma cikin JIBWIS. To.
Amma ka kaddara da wanda yake tasowa daga unguwar Gwallaga da wanda yake tasowa daga Dutsen Tanshi, wa yake kusa a cikinsu da Jibwis ko Ƙofar Gombe? In ba ka gansu akan abin hawansu ba, za a gansu akan acaɓa. Karatun suke zuwa. Don Allah, karatun nan suna yi don su burge waye? Wallahi suna yi don addininsu, don su haɗu da Allah lafiya. To kai kana matashi, me kake yi? Wani zai ce ai mu a Izala mun karantu. In baka fara karatu ba, ai baka karantu ba. Wallahi in baka da malami, ba gurin da kake tsuguna kai, ashe kai har wa'azin ma baka fara ji. Allah ya ji kan Ashek Ismail Idris, kullum maganarsa ayi karatu, ayi karatu. Ashek Abubakar Mahmud Gumi in ya faɗi fatawa guri ya mutse, ya ce ku saurara mu ci gaba da karatu, ayi dai karatu, ayi karatu, abin da yake faɗa kenan. To kai kace a Izala mun karantu, shin zaka iya fassara Ahalari? Zaka iya fassara Ishmawi? Zaka iya fassara Izziya? Zaka iya fassara Risala? In ka ce a'a, to wallahi baka fara jin wa'azi. Zaka iya fassara Arba'una Hadith? Zaka iya fassara Umdatul Ahkam? Zaka iya fassara Bulugul Maram? Zaka iya fassara Riyadus Salihin? In ka ce a'a, to wallahi baka fara jin wa'azi ba. Alqur'ani surori nawa ko izu nawa ka haddace? Ba irin na wata mata wanda ake dora a social media ba, dan jarida yana hira da ita, a muna makarantar haddan Alqur'ani, yace izu nawa kika haddace? Wallahi mu ba izu izu ake mana ba. Allah ka ji hauka. Su Qur'anin su ba mai izu izu ba ne, kai dai kawai ana karanta musu ne Qur'anin kawai suna haddacewa. To ai kaga wannan ba ta yi karatun ba. To jama'an musulmi mu sani, wallahi dole ne mu tashi mu nemi karatu, don Allah maɗaukakin sarki ya yi kirari, ya yi yabo, ya kuma daraja ilimi da masu ilimin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yarfa'illahu alladhina amanu. Kai ta daddatsewa kawai.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Masu imani wanda Allah azurta su da kalmar la ilaha illallah, suka yi ikhlasi, suka tsare tauhidi, Allah yana daga darajarsu. Allah ka sanya mu ciki. Walladhina utul ilma darajat. Amma wanda suka zanto masu ilimi a cikin fagen tauhidin nan, to suna da wani daraja na musamman a gurin Allah. Allah kaɗai ya san girman daraja. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi, wai shin ana fagen tsoron Allah wanda ba a shiga aljanna sai da tsoron Allah, ba a shiga, ba a samun rahaman Allah sai da tsoron Allah, ba a yin sallah sai da tsoron Allah, azumi ma ba a yi sai da tsoron Allah. Waye hakikanin masu tsoron Allah? Allah ya ce innama
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah Maɗaukakin sarki ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ka sani iyaka innama adatu hasrin ko kuma adatu hasrin, kalma ne na iyakancewa waɗanda suke jin tsoron Allah kaɗai, jin tsoron Allah na hakika, ba jin tsoron jijin yara ba, ba jin tsoron shishin yara ba. A ce masa yaro ga dodo, yi ta fita a guje, sai wani ma sai ya faɗi. In aka ce masa ina dodon yake, yaya kalan dodon yake, ce shi ma bai sani ba. To in ba dai irin wannan ba, mai jin tsoron Allah na hakika shine mai ilimi. Malamai su ne masu wannan daraja ne Allah Maɗaukakin sarki ya malamai. Kuma ka gane Imamul Bukhari cikin sahihinsa yayi babi, babul ilmi qabla al-qawli wal amal. Dole ne a fara gabatar da ilimi kafin a yi magana, kafin kuma a yi aiki. Don addinin musulunci akwai wajajen magana, akwai wajajen aiki. Yanzu sallah ai ta haɗa abu biyu ne, magana da aiki. In ka ɗaga hannu haka za ka yi kabbara, ai aiki ne ko? Da kake tsaye ma ai aiki ne ko? Da kake ruku aiki ne. To ai akwai abubuwan da ake karanta a waɗannan lokutan. To duk waɗannan ayyukan ka sani, duk waɗannan karatun da ake yi ka sani su maganganu ne. To kafin ka yi su duka, da ruku'u da sujada da subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal ala, da karatun Alqur'ani da karanta tahiyya, duk wallahi sai ka je ka karanta a gaban malami, sai ka yi ilimin sa. Shi sa Allah madaukakin sarki ce tauhidi ma ba za a ba sai da ilimi, fa alam annahu la ilaha illa hu. Sannan Allah babu abin da ya ce wa annabi ya je roki Allah ya ƙara masa in ban da ilimi. Wa qur rabbi Zidni ilma.
وقل رب زدني علما.
To jama'a, malamai ma wallahi a je a ƙara karatu, kar sai an yi gaba a dawo baya. A nan masallacin na yi wani challenge, har yau babu wanda ya buga mun waya, kuma na san an jijji an yanki magana an ɗora a social media, wai kuma ana ganin ilimi ne. Wallahi ba ilimi ba ne. Ka bar ganin mutum ya karya hula ta, ya goge, ya mata sitati, haske na haska ta, tana wani walƙiya, ya cika gemu, ya ɗangala wando, ya saka babban riga, yana muzurai. In ya zo kuɗu ba sai ya gashi daga shi sai shi, kamar mai lakca. Wai an ganka da sanda kana kuɗu ba, an ɗauki wannan wani outdated abu ne, wani ƙauyanci ƙauyanci da makamanta. Wallahi shine sunna, yan uwa musulmi. Kuɗu ba da sanda shine sunna yanda ka gani. Dun babu hadisin da aka ce annabi ya yi kuɗu ba babu sanda, amma akwai hadisin da annabi ya kuɗu ba da sanda ko baka. Babu wani hadisi guda ɗaya wanda ya ce annabi ya yi kuɗu ba babu sanda. Fatawan ƙwaya ɗaya ita ce fatawan Ibn al-Qayyim al-Jawziya wanda ya kawo cikin Zadul Ma'adi cewa yana ganin annabi ya riƙe sanda ne kafin mimbari, amma da ya mimbari sai ya daina. Sai Ibn al-Musayyib kuma wanda yake tabi'i ne da sahabbai suka rayu ya ce annabi bai taɓa yin kuɗu ba babu sanda ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Alhamdulillah.